A cikin shirin na yanzu za a ji cewa a jamhuriyar Nijar mata sun gudanar da zaman dirshin a gaban harabar ofishin ƙungiyar ECOWAS domin ganin ƙungiyar ta cire wa Nijar takunkumin karya tattalin arziki. A Najeriya, gidauniyar kula da marayu ta aurar da marayu 31 'yan mata 'yan shekaru 19 zuwa 27. Da alama kuma ƙoƙarin neman mafita a tashin hankalin da ake tsakanin Falasɗinu da Isra'ila domin dakatar da faɗa na dab da gagara.
Rikicin wannan yana da ɗaurin kai sosai, tunda idan ana neman mafita sai an samu wanda suke goyon bayan zaman lahiya a cikin wannan harka. Shi kuma masu goyon bayan zaman lahiyan ne babu.
Muna tafe da ƙarin bayani akan wannan batun da ma shine jigon rahoton, sannan muna ɗauke da shirin taɓa kalashe da noma da raya ƙasa, sai kuma saƙonninku, amma da farko ga Latifa Mustapha Jafar ɗauke da cikakkun labaran duniya.
DW labarun duniya.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi gargaɗi kan kai hare-hare a cibiyoyin kiwon lafiya a Gaza. Amurka ta ƙaƙaba wa 'yan Hamas takunkumi. An yi wata tattaunawa tsakanin Saudiya da Iran da ke zaman doya da manja a baya. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta buƙaci a daina kai hare-hare a duk wasu cibiyoyin kiwon lafiya kwana guda bayan da mummunan harin da aka kai a wani asibiti a yankin zirin Gaza ya yi sanadiyar mutuwar kimanin mutane 200. Shugaban hukumar ta WHO reshen nahiyar Turai Hans Kluge ya bayyana hakan ga kamfanin dalancin labaran Faransa na AFP, inda ya ce suna kira da a yi duk mai yiwuwa wajen daƙile duk wani hari akan cibiyoyin kiwon lafiyar. A cewar sa, wannan kiran shine babban abin da suka sanya a gaba. Kana abu na biyu shine tabbatar da kare rayukan fararen hula ta kowace hanya. A nan kuma Amurka ta hau kujerar naƙi dangane da wani ƙuduri da aka gabatar ga kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ya mayar da hankali kan batun kai kayan agajin jin kai zuwa yankin zirin Gaza na Falasɗinu da Isra'ila ta killace. Daftarin ƙudurin wanda Brazil ke shugabancin kwamitin a yanzu ta gabatar ya haɗar da buƙatar Isra'ila ta canye buƙatar ta da ta ce duka fararen hula mazaunan zirin Gaza su fice daga yankin. Daftarin da mambobi 15 na kwamitin sulhun suka kaɗa ƙuri'ar amincewa da shi ya kuma bayyana cewa kwashe mutane sama da miliyan 1 daga yankin zirin Gaza ba abu ne mai yiwuwa ba. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da jakadan musamman na Majalisar Ɗinkin Duniya kan tabbatar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya ya yi gargaɗin cewa akwai gagarumar barazana rikicin Isra'ila da Hamas ka iya mamaye yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. A nan kuma shugaban Amurkan Joe Biden ya bayyana cewa Isra'ila ta amince da bayar da damar shigar da kayan agajin jin kai zuwa yankin zirin Gaza daga Masar, amma bisa sharaɗin za a bincike kayan tas, kana za a miƙa su ne ga fararen hula kaɗai, ba banda mayaƙan ƙungiyar Hamas. Isra'ilan dai ta datse shigar da kayan abinci da man fetur da kuma ruwan sha a yankin zirin Gaza tun bayan harin bazatan da ƙungiyar Hamas ta Falasɗinu da ke iko da yankin ta kai mata a ranar 7 ga wannan wata na Oktoba da muke ciki, wanda kuma ya halaka Isra'ilawa kusan 1,400. Jim kaɗan bayan mummunan harin da aka kai a wani asibiti a zirin Gaza da ya ƙara dakula al'amura a yankin. Isra'ilan ta tabbatar da cewa za a shigar da abinci da magunguna da ruwan sha zuwa Gaza daga Masar, duk da cewa babu tabbacin ranar da za a fara shigar da su. Gwamnatin shugaba Joe Biden ta Amurka ta kakaba wasu jerin takunkumai kan wani kamfanin zuba jari da ke da alaka da Iran da kuma kamfanin hada-hadar kuɗi ta intanet da yake a zirin Gaza da nufin daƙile hanyoyin samun kuɗin shigar ƙungiyar Hamas da ke gwagwarmaya da makamai a yankin zirin Gaza na Falasɗinu. Takunkuman da aka sanya ƙarƙashin dokokin da suka shafi yaƙi da ta'addanci su kuma shafi mutane tara da kuma kamfani guda a yankin zirin Gaza da kuma wasu wurare da suka haɗar da Sudan da Turkiya da Algeria da kuma Qatar. Ministar kuɗin Amurkan Janet Yellen ce ta sanar da hakan, inda ta ce ƙasar tana ɗaukar matakan gaggawa wajen daƙile duk wasu hanyoyin samun kuɗin shiga na Hamas ɗin. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.
Manyan jami'an diflomasiyyar ƙasashen Iran da Saudiya sun yi wata ganawa ta musamman kan halin da ake ciki a yankin zirin Gaza na Falasɗinu. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen biyu da suka kasance da suka kwashe tsawon shekaru suna zaman doya da manja ke ƙoƙarin kyautata alakar su. Ministan harkokin ƙasashen ƙetare na Saudiyan Faisal bin Farhan da takwaransa na Iran sun gana a Hussein da takwaransa na Iran Hussein Amir Abdullahian sun gana a birnin Jidda na Saudiyan da ke da tashar jiragen ruwa a gefen taron gaggawa na ƙungiyar ƙasashen musulmi ta duniya OIC da ke da mambobi 57 da aka kira kan halin da ake ciki a Falasɗinu. A nan kuma Saudiyan ta buƙaci baki ɗayan 'yan ƙasarta da ke zaune a Lebanon da su gaggauta komawa gida nan take a daidai lokacin da al'amura ke ƙara rincaɓewa a yankin kudancin Lebanon da ke da iyaka da Isra'ila. Ofishin jakadancin Saudiyan da ke Beirut, babban birnin ƙasar ta Lebanon, ya ce suna bin al'amuran da ke wakana a kudancin Lebanon ɗin sau da ƙafa, inda rahotanni ke nuni da cewa kimanin mutane 18 ne suka halaka yayin musayar wuta tsakanin 'yan ƙungiyar Hezbollah da ƙungiyoyin Falasɗinawa masu ɗauke da makamai a ɓangare guda da kuma sojojin Isra'ila a ɗaya ɓangaren. Ita ma ƙasar Kuwait ta gargaɗi 'yan ƙasar ta kan yin tafiya zuwa Lebanon, inda ma'aikatar harkokin ƙasashen ƙetaren Kuwait ɗin ta ce 'yan ƙasar ta da ke shirin zuwa Lebanon ɗin su jinkirta, kana waɗanda ke ciki su yi ƙoƙarin dawowa gida in har zaman su bai zama tilas ba. Rahotanni daga Najeriya na nuni da cewa darajar kuɗin ƙasar na ƙara faɗuwa, inda a yanzu haka ake canja kowace dalar Amurka guda kan naira 1,100 a kasuwannin canjin kuɗin ƙasashen ƙetare na bayan fage. Wannan na zuwa ne kwana guda bayan darajar naira ta faɗi ƙasa wanwar a hukumance zuwa naira 980 kan kowace dalar Amurka guda sakamakon ƙarancin dalar Amurka da ake ci gaba da fuskanta a ƙasar tun bayan da ɗage takunkumin takaita hada-hadar kuɗi a kasuwanni a hukumance da gwamnati ta yi. Darajar naira ta ƙara shiga halin tasku da dama can aka barta a kasuwannin bayan fage a matsayin kasuwa ta yi halinta. Ƙarshen labaran duniyar kenan, Abdulrahman, gare ka.
A gaida Latifa Mustapha Jafar wacce ta fasara ta kuma karanto mana labaran duniya a nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau ba da cewar a Najeriya wata rashin jituwa ta kunno kai a tsakanin tsafin ƙungiyoyin 'yan bindigar Niger Delta. A jamhuriyar Nijar mata daga ƙungiyoyi daban-daban na ƙasar sun gudanar da zaman dirshin a gaban harabar ofishin ƙungiyar ECOWAS. Wasu kenan daga cikin rahotannin da shirin ya kumsa, amma da farko za mu soma da jigon rahotannin. Shugaban Amurka Joe Biden na ci gaba da yin ziyara a Isra'ila don jajanta mata abin da ya kira hare-hare na ta'addanci da Hamas ta kai mata makonni kusan 2 da suka gabata, a daidai lokacin da Isra'ilan ke shan suka daga ƙasashen duniya kan harin ramuwar gayya da ake zargin ta kai kan wani asibitin a zirin Gaza wanda a ciki kusan mutane 600 suka mutu. Daga birnin Alkahira wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya Mahmud Yaya Azare ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Shugaban Amurka Joe Biden ya jajanta wa Isra'ila kan abin da ya siffanta da harin ta'addanci mafi muni da Isra'ilan ta fuskanta tun bayan kafa ta shekaru kusan 75 ɗin da suka gabata.
Children slaughtered, babies slaughtered, rape, beheadings, bodies burned alive.
Ya ce yara ƙanana da jariran da ƙungiyar Hamas ta yi wa yankan rago a Isra'ila da kuma fyaɗen da ta dinga yi wa mata game da filla kawunan mutane da cinna musu wuta tana ƙone su da ransu, kan banda garkuwa da ɗaruruwan tsofi da yara ƙanana da ta yi. Aikin ta'addanci ne da ya zama wajibi ga duk mai tausayi ya yi matofin alatsi ne ya kuma yi tattaki zuwa Isra'ila don jajanta mata da goyon bayanta kan yadda za ta ci gaba da kare kanta daga waɗannan miyagun da suka tafka wa Isra'ila aika-aikan da bata taɓa ganin irinta a tarihinta ba tun bayan kisan ƙare dangin da 'yan Nazi suka yi musu.
The genocide of the Jewish people.
A nasa ɓangaren, Firaministan Isra'ila Netanyahu ya ce tattakin da shugaba Biden ɗin ya yi har zuwa ƙasar Isra'ila shaida ce ga duniya kan cewa Isra'ila ba ita kaɗai take ba a yaƙin da take da baƙin ta'addanci.
I've seen your support every day.
Ya ce ina ganin irin tallafin da kake ba wa ƙasar mu a kullum, kama daga ba mu irin makaman da muke buƙata da ɗaukar matakan soji don jan kunnen maƙiyanmu da ke yankin, Wanda ke tabbatar da duniya cewa alaƙar da ke tsakaninmu alaƙa ce da ba ta misaltuwa.
In the history of the great alliance between our two nations.
Tuni dai Sarki Abdallah na Jordan, wanda ya soke shirin taron kolin ƙasashen da ke makwabtaka da Isra'ila da aka tsara za a yi da shugaban na Amurka a birnin Amman, ya yi gargaɗin cewa ci gaba da goyon bayan Isra'ila ido rufe ba tare da yin la'akari da ayyukan ta'asar da take tafka Falasɗinawa ba zai iya jawo ɓarkewar rikicin da ba a san ƙarshensa da yadda zai tsaya ba a yankin da ma duniya baki ɗaya. Kana ya ƙara da jaddada adawarsa da ƙoƙarin da Isra'ila ke yi na raba mazauna Gaza da yankunansu.
No refugees in Jordan, no refugees in Egypt.
Ya ce Jordan ba za ta karɓi 'yan gudun hijirar Gaza ba, hakanan ma ƙasar Masar. Idan har da gaske Isra'ila na son ceton fararen hular da ke zirin na Gaza, to ta kwashe su zuwa wasu yankuna a cikin ƙasarta ta ajiye su. Bayan ta gama abin da take kira yaƙi da ta'addanci, sai ta dawo da su wurarensu. A yayin da shi kuma shugaban Masar Abdul Fattah Asisi ya gargaɗi ƙasashen duniya da su guji tunzura Larabawa da ma musulmin duniya muddin suna son a samu nasara a yaƙin da ake da ta'addanci a duniya.
اللي احنا شايفين ان عملية الحصار المطبق على القطاع.
Ya ce abin da muke gani ana yi wa Gaza na killace ta da katse mata ruwan sha da abinci da wutar lantarki da makamashi, gami da yi mata lugudan wuta kan mai uwa da wabi da Isra'ila ke yi, zai iya fin ƙarfinmu kadan ba a yi gaggawar magance shi ta hanyar ba wa Falasɗinawa damar kafa ƙasarsu ba.
بيتلاشى بين ايدينا.
Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To dangane da wannan tashin hankali da ake faman yi tsakanin Isra'ila da Falasɗinu, daga nan birnin Bonn ta wayar tarho na tattauna da Habu Adi, wani ƙwararren ɗan jarida da ke a Nijar, wanda ke bibiyar al'amura na yankin Gabas Tsakiya, domin jin yadda yake ganin za a iya samun mafita a wannan rikici.
To, Abdurrahman, rikicin wannan yana da ɗaurin kai sosai. Tunda idan ana neman mafita sai an samu wanda suke goyon bayan zaman lahiya a cikin wannan harka. Shi kuma masu goyon bayan zaman lahiyan ne babu. Ƙasar Amurka, babban ƙasa wadda ya kamata ta shimfiɗa zaman lahiya a yankin, a'a, ita ce take goyon bayan ƙasar Isra'ila. Ko da jiya, kamar yadda ka faɗi, an jefa bama-bamai kan asibiti inda aka samu fiye da mutane 600 da mata da yara da marasa lafiya suka mutu, 600 zama guda. Haba jama'a, wannan abun bai da kyau fa.
Gashi abubuwa na ta ƙara lalacewa, kuma bisa ga duka alamu babu wata sa'ida ta warware wannan rikici. Haka za a zauna kenan?
A'a, ba za a zauna haka ba. Dole ne za a samu hanyoyin da za a warware wannan rikicin. Tunda ka gani dama an ce dole sai an yi ƙasa biyu a yankin. Sai an yi ƙasar Isra'ila, kuma Falastinawa sai an huddo musu, an ƙirƙiro musu ƙasar su. Mutumin da ya kamata ya shimfiɗa zaman lahiya a yankin zai riƙa dafa ma ɓangare guda baya a ido a rufe. To ina za a?
Har harin da aka kai a asibitin misali, tana ma cewa ba ma Isra'ila ta kai shi ba, Gaza ce ta kai. Wannan abu ya janyo takaici sosai ga sauran ƙasashen duniya.
A'a, a'a, wannan Isra'ila ne da suka yi kiransu a waya suka ce musu gasu nan za su afka musu. Kahin su ce menene, kahin su Falastina su shirya su bar wurin, sai kawai suka fara zuba musu rokoki. Isra'ila ce ta yi wannan ɓannai, ba 'yan Gaza ba ne ba, ba Falastina ba ne ba, Isra'ila ce. Kuma ya kamata Majalisar Ɗinkin Duniya ta maganta a samu a hukumta wanda suke kai irin wannan harin.
Daga ɓangaren ƙasashen Larabawa babu wani yunkuri da ake ganin za su iya, ko da ke su ma su kansu tasu nake nufin ta sha masu kai.
Kai, ƙasashen Larabawa ragwagi ne, fi sabilillah, in ba Iran ba duk sauran ƙasashen wannan ragwagi ne, munafukai ne, ba mutanen ƙwarai ba ne ba, ka gane ko?
Me kake nufi da cewa ba munafukai ne?
Munafukai ne tun da goyon bayan Amurka suke, goyon bayan Isra'ila suke, wai suna tsoron dangin su Larabawa, 'yan Falasɗinu. To ina magana malam, tun da ka gani wannan abun ko in yayi gaba fa Makaman nukiliya za a yi amfani da su.
In yayi gaba abu ba zai yi kyau ba, kana nufin cewa sauran ƙasashen duniya za su shiga wannan rikici?
Ba su kyau ba.
Wato yar ƙaramar wuta ta zama babbar wuta kenan?
Wallahi abun ba zai yi kyau ba. Tunda kowa yana mallakar manyan makamai, miyagun makamai, makaman ƙarai dangi. Kowa yana mallake da su. Ha?
China da Rasha da Koriya ta Arewa duk sun yi Allah wadai da wannan hari. Kana ga wannan yana iya kawo wani sauyi a fagen siyasar duniya sakamakon yadda wasu ƙasashe suka ja daga akan wannan matsayi da Amurka ta dage a kansa akan Isra'ila?
Wallahi abin da wuya abin ya canza, tunda Amurka ita bata kula ba da wani Allah wadai na Rasha ko na Koriya ta Arewa ko wasu ƙasashe can daban. Ita dai goyon bayan Yahudawa take yi, goyon bayan Isra'ila take yi. Ka shi maganai a nan ne matsalar ko take.
Habu Adi kenan, wani ƙwararren ɗan jarida a jamhuriyar Nijar. To harin da Hamas ta kai kan Isra'ilar da martanin da ta mayar ya haifar da labaran ƙarya da ke yaɗuwa a yanar gizo. Waɗannan sun haɗa da zargin satar yara daga wuraren da ba a bayyana ba da kuma rubutun Turanci na ƙarya a cikin bidiyo. A cikin wannan bincike na DW an yi ƙarin haske kan wasu daga cikinsu, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoto da Zainab Muhammad Abubakar ta haɗa mana.
Tun bayan da mayaƙan ƙungiyar Hamas suka kai wa Isra'ila hari a ranar 7 ga watan Oktoba, kafofin sada zumunta na zamani sun cika da bayanai daban-daban, kama daga hotuna zuwa bidiyo game da halin da ake ciki. Kuma da yawa daga cikinsu labarai ne na kanzon kurege, babu gaskiya a cikinsa. Ga dai abin da Andy Carvin na Majalisar Koli da ke bincike akan sahihancin labarai da ake yayatawa kafofin sadarwa na intanet ke cewa.
The amount of disinformation and misinformation,
Ya ce, "Na ga yadda ake samun karuwar bayanai marasa tushe da na bogi da ma farfaganda masu yawa fiye da kowane lokaci, wanda ke kawo rudani game da wannan rikicin."
propaganda, information and misinformation probably is ever seen in any conflict.
Akwai wasu bayanai da ke nuna girman labaran ƙarya da ke yawo a yanar gizo a halin yanzu. Tun a lokacin da aka fara kai hare-haren na 'yan bindiga, wasu fayafayen bidiyo sun bayyana wanda ke nuna yadda ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da ƙananan yaran Isra'ila ko kuma sace ƙananan yaran Falastinu da sojojin Isra'ila suka yi. Yayin da wasu bidiyoyi game da baiwa yara wahala gaskiya ne, da yawa sun kasance bidiyoyi ne na ƙarya. Alal misali dai, masu amfani da shafukan sada zumunta sun yayata wani bidiyo da ke nuni da cewar Isra'ila ta naɗi wani bidiyon bogi da ke nuna cewar 'yan Hamas sun kashe yara ƙanana. Dubban ɗaruruwan mutane ne suka kalli wannan bidiyo, wanda shi ma aka ce na ƙarya ne. A inda ake tsokaci akan wannan bidiyon, wasu masu amfani da shafukan sun yi bayanin cewar wannan bidiyo wani ɓangare ne na hotunan fim ɗin da wani mai shirya fina-finai na yammacin kogin Jordan, Auni Eshtawi, ya jagoranta. Muhammad Awadi ma'aikacin sinima ne wanda ya aiki akan fim ɗin. A shafukansa na Instagram da TikTok, an samu wannan bidiyon wanda aka saka a nan tun daga watan Afrilun shekarar 2022, wanda ke nuna yadda aka naɗi fim iri ɗaya da hotunan da ake yayatawa. A taƙaice dai, fim ɗin an naɗe shi ne akan labarin rayuwar Ahmad Manasra, wani yaro Bafalastine mai shekaru 13 wanda aka kama a shekara ta 2015, wanda kuma kisan gillar da aka yi masa ya haifar da fushi a sassan duniya. Wani bidiyo da aka yayata kuma shine wanda ke nuna mayaƙan Hamas sun sace wata jaririya Bayahudiya a zirin Gaza, wanda shi ma na ƙarya ne kuma tuni ya karaɗe shafukan sada zumunta na zamani. Ga dai abin da mai bincike a cibiyar Giga Hussein Almalla ke cewa.
These fake media, these narrative campaigns.
Ya ce muna ganin waɗannan kafafen yaɗa labaran ƙarya da kuma ci gaba da yaɗa waɗannan labarai na farfaganda saboda kawai kowane ɓangare na wannan rikici ya samu ƙarin goyon bayan jama'a.
Support for them.
Labarai game da Isra'ila da Gaza da ƙungiyar Hamas na ci gaba da yaɗuwa a duniya, kamar yadda ake samun bayanai da ba na gaskiya ba game da martani daga sassa daban-daban na wasu shugabannin siyasa na duniya. Don haka ya zama wajibi mutane su yi taka tsantsan wajen bambanta bidiyoyin gaskiya da na ƙarya da ake yayatawa a shafukan sada zumunta, inda a yanzu kowa ke ikirarin kasancewa ɗan jarida.
Rahoton Zainab Muhammad Abubakar kenan, wanda kuma shine cikamakin jigon rahoton nan. A jamhuriyar Nijar, mata daga ƙungiyoyi daban-daban na ƙasar.
Ta kargamawa ƙasar ta Nijar. Hajiya Maryama Isaka na ɗaya daga cikin jagororin zaman dirshan ɗin da matan suka shirya a gaban cibiyar ta CEDEAO.
Mun zo ne saboda takunkumin nan da 'yan CEDEAO suka ɗora ma ƙasarmu na rishin imani da mu uwaye mata mu muka san yadda ya shahe mu. Kaga rihe iyaka da aka yi ya sa abinci bai shiga yadda ya kamata. Ya sa magani bai shiga cikin likitoci, ga yara, ga tsohi, ga masu rauni suna nan babu magani, shin babu abinci, ina rayuwa? Tun da muka sa ƙafa, insha Allah sai da yawo sai ta ɗauki takunkumin.
Ƙungiyar matan sojojin Nijar na a sahun gaban wannan zaman dirshan, kuma da Aisata Musa Tankari, ɗaya daga cikin matan sojojin, ta yi mana ƙarin bayani a game da dalilin su na halartar wannan zaman dirshan.
Kuma mu gwada ba mu yarda da sanction kin sai da yawo. Wallahi mazajen mu babu laihin da suka yi. Abin da aka faɗi akan sojawan mu ba a musu adalci ba. Don sojawan mu sun tsaya ne tsayin daka, suna so su kama ma Nijar ta hita cikin halin kakani kai. Alhamdulillah, yau mun gode ma Allah, Baba Cani ya hudda mu wahala, ya ba mu incin kasan mu.
Ƙungiyar mata na ƙasassu ta ƙasa ita ma ta aika da ta tawaga a wajen wannan zaman dirshan domin a cewar su musamman isar da sako ga ƙungiyar ta ECOWAS kan batun neman kawo wa Nijar hari. Madam Khadijatu Ahmadu ita ce jagorar tawagar ƙungiyar matan na ƙasassu.
Sai da yawo dai yana cikin ƙungiya mai taimaka ma mata masu nakasa na Nijar da buyace da barace-barace. Amma kasan shi an ka ce sai da yawo zai kawo ma Nijar hari. Kenan mun zo ne don mu kawo kukanmu, mu gaya ma sai da yawo cewa ba mu raida ba ya ba da goyon baya a kamuna hari. Tun da yanzu in an kama Nijar hari, mu masu nakasa mu ne da harko mutane wayanda za su jin ciwo. Tun da mu ne masu ƙaramin hali, to in kasa ya shiga cikin wani hali, kowa na ta kan shi, wane ne wanda zai tsaya ya kula da mu?
Hukumar mulkin sojan ƙasar Nijar ta CNSP dai ta aika da tawaga ta musamman a wajen taron zaman dirshan ɗin na mata domin jinjina musu dangane da gwagwarmayar da suke taya sojojin ƙasar ta Nijar. Sai dai ƙoƙarin da muka yi na jin ta bakin babban wakilin ƙungiyar ECOWAS a birnin Yamai ya ci tira. Kasancewa a wannan rana shi da sauran makarrabansa sun ƙauracewa ofishin nasu da ke a birnin Yamai. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Wata rashin jituwa da ta kunno kai a tsakanin tsaffin ƙungiyoyin 'yan bindigan Niger Delta mai nasaba daga taɓariyar kwangilar biliyoyin nerori ta samar da tsaro ga bututayen ɗanyen mai a yankin Niger Delta da gwamnatin Najeriya ta bayar da ita ga ɗaya daga cikin tsoffin manyan 'yan bindigar, inda yanzu suke kafewar cewar dole sai an sake lale kan wannan kwangila idan har ana buƙatar ɗorewar zaman lafiya a yankin mai arzikin man fetur. Wakilinmu na yankin Neja Delta, Muhammad Bello, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Wannan rigima dai da wasu tsaffin shugabannin ƙungiyoyin 'yan bindigar yankin na Niger Delta suka bujiro da ita a yanzu kan wannan kwangila ta tsaron bututayen ɗanyen mai ta kimanin naira biliyan 58 ta yi jallin dole tsaffin 'yan bindigar irin su Mujahid Asari Dokubo na ƙungiyar Niger Delta Volunteer Force da Tom Ateke na Niger Delta Vigilante, ko da yake yanzu babban sarkin yanka ne a yankin, da kuma Boylof na ƙungiyar Men da dai sauransu, sun gudanar da wani taro inda a taron suka tattauna cewar lallai suna da jimirin ci gaba da tabbatar da zaman lafiya a yankin Niger Delta, musamman ma a harabobin da ake ayyukan ɗanyen mai. To amma kuma suka ce kafin ci gaba da ba da irin wannan haɗin kai, dole a sake lale kan kwangilar biliyan 58 ɗin nan da aka bawa ɗayan su shi ɗaya tilo na aikin gadin bututayen ɗanyen man yankin, wadda kuma suka ce muddin ba a kacaccala kwangilar ba kowa ya samu, to ba za su iya tabbatar da ci gaban zaman lafiyar yankin ba. Wani Mr. Mark Martins, mai magana da yawun Mujahid Asari Dokubo ne.
From a public standpoint, he wants equity.
Ya ce magana ce kawai ta nuna adalci, domin ware mutum ɗaya a bashi wannan kwangila ba daidai ba ne, kuma na ganin kamar gwamnati ta ji wannan korafi na a bawa kowane ɓangare na tsaffin 'yan bindigar nasa kasan.
Having a share of the contract.
Taron tsaffin shugabannin 'yan bindigar dai na korafi ne kan kwangilar ta biliyan 58 da a hukumance aka sahalewa kamfanin Tantita, wadda mallakin tsohon dan bindiga ne na ƙungiyar MEND a yankin, wato Tompolo. Kuma dama tun a yayin gwamnatin tsohon shugaba Muhammadu Buhari aka ba wa Tantita wannan katafare da kwangilar, da hakan kuma ya jawo 'yan cece kuce lokacin. To sai dai batun sabunta wa'adin wannan kwangila ga kamfanin na Tantita a yanzu shine ya zama babban batu na rikici da kuma adawa mai zafi, wadda kuma da alamu muddin gwamnatin Najeriya ba ta hattara ba, yankin na Naja Delta ka iya koma fagen sabon rikici, rikicin kuma da ba makawa zai shafi harkokin ayyukan haƙo ɗanyen mai. Mr. Asiye Inabo shine mai magana da yawun Gamman Tompolo mai kamfanin Tantita da aka baiwa wannan kwangila ta gadin bututayen mai.
Different power brokers emerged from that particular struggle for emancipation, and we have the Tompolo who has been.
Ya ce a bayyane take an yi fafutuka a wannan yanki, kuma Tompolo na a gaba-gaba wajen wannan fafutuka ta 'yanta yankin na Niger Delta, kuma Tompolo ɗan ɗara sa'a ne. Don haka da wannan kwangila ta fito an yi ta cece kuce, musamman su Asari Dokubo da Tom Ateke da dai sauransu, cewar wannan kwangila sai dai a kacaccala ta, kowane ɓangare ya samu. Ba san kuma hanyoyin da muka bi a hukumance ba muka samu wannan kwangila. Wannan ita ce rigimar da ake ciki yanzu.
Has the capacity to do the same. So why giving this the same contract to just one person? That was the first point of argument.
Yanzu dai wasu alƙaluma na nuni da cewar tun jiya kamfanin man NNPCL a ƙasar ya bayyana sake sabunta wannan kwangila ga wannan kamfani na Tantita, da tsaffin 'yan bindiga da dama ke ci gaba da nuna adawar hakan. Rikicin 'yan bindigar Niger Delta da ya fara tsananta ne a shekarar 2004, inda kungiyoyi da dama suka yi tafasa bututayen mai tare da ɗana musu nakiyoyi, gami kuma da yin garkuwa da ma'aikatan mai, bisa hujjojinsu na cewar ba a yi wa yankin na Niger Delta adalci a arzikin man da Allah ya huwace masa. Shirin afuwa dai na tsohon shugaba Umar Musa Yar'adua shine kusan ya fara lafar da ƙurar rikicin yankin. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To har yanzu dai muna a tarayyar ta Najeriya, inda gidauniyar kula da marayu da haɗin gwiwar ƙungiyar GBWIS suka gudanar da auren marayu 31 a ƙoƙari na tallafa masu su samu madafa saboda ƙalubalen da suke fuskanta na rashin iyaye. Lokacinsu dai 'yan mata ne da ke da shekaru 19 zuwa 27, kuma wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya halarci bikin auren, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Ango shine Zakariya Yunus, amaryan Aisha Sufyan. Waliyin Aisha Sufyan ya aure da ita ga Zakariya Yunus a bisa sadaki naira dubu.
Irin yadda aka rinka ɗaura auren waɗannan marayu kenan ɗaya bayan ɗaya, bayan an yi siga da shaidu da ma biyan sadaki. Nan take wakilan angwayen suka karɓi auren, 'yan matan kuma suka tabbata amare ga mazajensu. Mataki ne dai na taimakawa marayu da a 'yan shekarun nan ake samun karuwarsu saboda matsaloli mabambanta a tarayyar Najeriya. Malama Rabi'atu Muhammad Kazaure ita ce shugabar gidauniyar kula da marayu da suka asasa al'amarin.
Duk wanda yake la'akari da harka da marayu zai san cewa ana samun ƙalubale ta wuraren auratayya. Zaka ga yarinya ta samu miji, ana ta daga aure, wanda a ce an daga sau biyar, wani sau shida. Wanda dalili wannan kayan aure da ake yi shine yake zama wannan matsalar, duba da akasarin su ba su da iyaye, wasu ma ba uwa ba uba. To wannan tsari ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa ta kawo shi ne saboda ta sauƙaƙa wa su marayun, ta yanda masu auren nasu za su himmatu wurin auren, su ma kuma su samu sauƙin rayuwa.
Nasir Abubakar na cikin mutanen da suka angwance.
Duk mai rai babu ranar da yake jin daɗi, farin ciki rana a ce ranar da aka mishi aure gaskiya ta fi kowane rana muhimmanci a duniya gaskiya a kan shi. Ni na fara neman ta ban ma san gaskiya wai baban ta ya ma rasu ba gaskiya ba zan ce ba. Ya alhamdulillah gaskiya gidansu kuma akwai tarbiyya, gidansu ba sa magana biyu gaskiya. Shi nake da farin ciki da wannan sosai gaskiya.
Kwamitin kula da marayu na ƙungiyar JIBWIS ya yi wa amaran 19 ta arziki domin an yi masu kayan aure kamar yadda ake wa kowace yarinya. An baiwa kowace daga cikin amaran 31 jari na kuɗi naira 300,000. Maryam Bala Ibrahim na ɗaya daga cikin marayun da suka zama amare bayan ɗaura masa aure.
Gaskiya ina jin farin ciki sosai da abin da ya faru yau. Kuma ina fatan Allah ya sa albarka a cikin wannan abin da ya faru, da shugabannin da malamanmu da suka taimaka mana, Allah su ma ka taimaka musu. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka gafarta musu duka zunubansu.
Sheikh Abdullahi Bala Lau shine shugaban ƙungiyar JIBWIS a Najeriya, ya bayyana man abin da ya ɗauki hankalinsu suke tallafawa marayun, kama daga ɗawainiyarsu, ilimi har ma zuwa aurar da su.
Muna ganin muna da gudumawa da za mu bayar ga masu rauni a cikin al'umma, musamman ma marayu. Idan muka tausaya musu ta wannan aiki da muke yi, mun yi abin da Allah ya sanya ya zama wajibi a kanmu. Sannan kuma za mu yi wannan aiki don kira ga sauran mawadata su yi koyi don su ga masu raunin nan suna da bukatan a taimake su. Ya sa muka ga muna da gudumawa da za mu bayar don mu tausaya wa masu rauni. In mun yi haka, gwamnati da sauran mawadata su ma su shigo ciki. Idan kowa na irin wannan haka, to za a samu zaman lafiya a ƙasa.
Tashe-tashen hankula da rigingimu na ta'addanci sun sanya fuskantar jefa yara da dama cikin hali na maraicin da ba su shirya ba, inda rashin samun wanda zai jibinci al'amuransu ke sanya su shiga mawuyacin hali, kama daga karatu har zuwa aure. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To da kuma wannan rahoto ne muka kawo ƙarshen irin rahotannin da muka tanadar maku a wannan maraice na yanzu. Amma fa kada ku manta, kukan iya aiko mana da ra'ayoyinku a rubuce a shafinmu na sada zumunta na Facebook dangane da rahotannin da muka gabatar muku. To yanzu kuma kai tsaye sai mu je ga shirye-shiryen da muke tafa da su ɗaya bayan ɗaya. Za ku mu soma ne da shirin al'adu.
DW Taɓa Ka Lashe.
Masu sauraron mu, Ramatu Isa Wanke ke farin cikin kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Taɓa Ka Lashe. Shiri wanda yake magana bisa kan al'adun gargajiya da kuma abubuwa masu ban sha'awa da mamaki.
Ni da farkon fari za na fara kira, sai fa mu garzayo. Shiri na biɗani, sai ku zo ina kira, sai fa mu garzayo. Ka taɓa ka lashe, yan uwa muna kira, sai fa mu garzayo.
A yau shirin namu zai yi magana ne bisa kan al'adar nan ta wanzamci, wanda yake ɗauke da abubuwa kala-kala, ciki har da mace wadda aka naɗa wa sarauta ta wanzamci a garin Dogon Dutse. Ita dai wannan matar mai shekaru fiye da 60 mai sunan Saraki ta bayyana mini cewa tun tana 'yar shekara 7 ta fara aski a ɓoye.
Gidanmu na shige kuma ƙasanmu na shige kenan, ya kamata a ce duk abin da namiji ga yi, mace ya kamata a ce an samu tana iya yi ne. To ina tsoron ubana, dan ubana wanzu mai tsoron shi suka. Ya aje kayan shi, kamar akwai wata aska da suka ɗibawa kamar hakan ga, sai a sa ta aljihu. To da cikin aljihu nan sai wata rana shi na zamne sai ɗibi ta, sai ya sa ga hula haka, kamar jan hula haka. To dai ɗebe hula aje, ni ko sai na gani abin tan sai ne ɗuke ta. To yan yara yan ƙanani sai in ja su mutai can cikin kware nesa inda ba mutane ba su. In ce ku to in yi muku aski. Ina da ruwa sai in jika kan yaro, in sa sabuni in murza murza, in na aza aska an ga ta kai jini ya hito. Sai yaron ga ce kai kai ke ga jini, in ce ai da ma an ce aska in dai bata yanke mutum ba mutumin nan dan wuta na. Sai in asa sai na ga ina hidda gashi sannu sannu, sai na ga kora nema mutane da dama dai na kwara iya watan cikin dajin nan.
Al'adar aski dai bai tsaya a garin Dogon Dutse kaɗai ba, a garin Gaima wannan al'adar aski, ko mu ce al'adar wanzamci, tana da ƙarfi sosai, duk da cewa ya kasu a gida-gida, kamar yadda Garba mai aski a nan garin Gai ya bayyana mana.
Ke ga na ɗai wanzamci akwai wanda ya gade kaka da kaka. Ke gani yanzu ya zan sana'a, in ka yi niyya sai ka shiga, wanda kaka so shi kaka bi, wanda ya iya shi kaka bi. Ka samu shekara 1, 2, 3, in kana so sai ka samu incin kanka kenan, sai sallame ka kai gida kai naka caki. Amma yanzu mutane sun yawa, in mutum na so sai shi bai gada gidan uwa ba, bai gada gidan uba ba, sai shi ta yi. Ke ga wanda ga biya tsakani da Allah ba batun kuɗi shi kai ba, batun shi iya na yi. Ke gani akwai waɗanda ga biya saboda abu ne mai illa, kuma saboda abu na mai mugunta. In ka bi wani bai koya ma, amma kana iya aski. In an ka ce a yi yanka, in ya taho shina ca ka riƙe. Kana abin shekara 5 bayan wani bai koya ma ba ya ce ka yanka. Kana iya biyan mutum shekara 5 baka iya yanka ba, baka iya ɗiban hakin waya ba. Suna a wanzamci. In ka yi niyya ga waɗanga bi da ka iya su shikenan kai ka zangwani.
Sana'ar na buƙatar shiri na musamman domin kare kai da duk wani wato asirin jifa da takwarori ma'aska za su iya su yi wa mutum.
Saboda wannan al'adar ta wanzamci yana kumshe da abubuwa kamar tsafi, jifan juna, hallaka juna da dai sauransu. Wannan yasa wanda bai kai ba ko kun bai da asiri sosai ba shi iya takamar cewa shi wanzami ne, a cewar Sarauniya Saraki.
Yanzu tsora Allah ma mutane yawa, sallah aka yi ana salati ana cewa an san mutuwa za a yi, amma can ga dauri ko ka yi gado ko ma wanzami kake, in ka shigo ga gari akwai wanzami ga gari, in dai ba kana jin kankana ba, ba ka iya hituwa da zabira ka. Kamar yanzu ne zabira can taura a aji, in zo sai dai mu ɓoye ta, ko kuma a'a ni da ni zo cikin garin gani ina jin kaina masa garin wanzuman da addashi nan suna jin sauna ta. To wanzami bai rere an gane in akwai wani abu da aka ce ma rahowa, sai su buɗe rahowa na su sa zabira su ciki su liƙe su zaman su.
Su ɓoye kayan aikin.
Eh, su koyi saboda tsoro jima mutum akai a da can. To kuma ko da shike yanzu dai bisa yanzu ma in dai mutum na son shi abin da ya kamata ko shi a yaba shi ko kuma shi a san yayi abin ƙwarai, to lalle kam sai ya tashi tsaye, sai ya shiga kyan mazaje haka. Ko ya tabi'o'i da yawa waɗanda ya kamata mutum shi ko gabatun askin nan kaka samu matsala, Allah dai shi na ka matsala, Allah ya tsare ta. Ko ga yankan nan, to duka akwai wata birga birga da aka ta yi dai saboda mutum shi yi abu a ce to abin nan a aka yi sai na wani kaza. Eh, wannan duka su ana yin shi, wannan duka kaman tsakanin mu na dai wannan al'adar ba mu iya faɗa muku ita.
To shi ma Garba Wanzami ya bayyana muna irin muguntar da wasu wanzamai ke iya yi.
Shi wanzamci da kika gani, in ka biɗi kai suna kana suna, in ba ka biɗi kai suna ba kan suna. Akwai wanda baka aniya ga shi ka takama, wani ba haka nan na take gare ba. Ke ga kana ai aihuwan ɗiya, kaga ka aihi rago, ka aihi karsani, ka aihi mai ilimi. To haka nan na harka wanzamci take. In mutum ya sa kai ne